أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Kuma Allah ka ƙara mana son ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ita watan gaskiya sunanta gaskiya, kuma ramin ƙarya ƙurarre ne. Babu laifi duk mutumin da ya riƙe amana, to Allah zai zama gatansa, Allah zai zama tare da shi. Babu shakka yanda na san mai girma Professor Abdullahi Pakistan, na san mutum ne mai yawan ga cewa ya riƙe amana, mai kuma taka tsantsan ne da amanar da aka bashi. Babu shakka Kashim Shettima sai da i bincike ya tabbatar cewa wannan aiki na hukumar alhazai na ƙasa baki ɗaya Professor Abdullahi Pakistan zai iya shi, domin gogagge ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, ga shekaru, ga ilimi ɓangare biyu, ilimin Arabiya da ilimin zamani. Wannan shine ya kai shi ga matsayin professor. To amma ka san a koda wane lokaci an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi. Babu shakka abin yana bani mamaki na game da wasu daga cikin ma'aikatan hukumar alhazai na ƙasa. Wannan abin har ya bani dariya. Sun je sun kai Professor ƙara wajen mai girma VP Kashim Shettima. Kashim Shettima baya son wargi. Kashim Shettima ina son ya mu'amala da mai amana, ina son ya mu'amala da mutumin kirki. Dalili kenan da ya ɗauko Professor Abdullahi Pakistan ba tare da alfarmar wani mutum ba, saboda ya san zai iya. To amma abin ya bani mamaki, waɗanda suke aiki a ƙarƙashin Abdullahi Pakistan suka je suka kai ƙara cewa baya yi da su. To mu abin da muke so mu 'yan Najeriya mu sani, menene ba a yi da ku? Ya hana ku aikin ofis ɗinku ne wanda dokar ƙasa ta baku ku yi? Ko wanne irin watan baya yi da ku kuke faɗawa al'ummar Najeriya? Na tabbata cewa shugaban alhazai na farko wanda aka fatattaka, wanda i almundahana, i rashin gaskiya, duk abin da i ba ku taɓa kai ƙararsa wajen shugaban mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ba, mai girma Kashim Shettima, saboda ban sani ba, wataƙila ina yi da ku ko kuma akwai wani abu da yake yi da ku na sirri wanda yake shi Abdullahi Pakistan ba zai iya ba, domin ina gudun kar ya ci amanar mai girma mataimakin shugaban ƙasa, kar ya ci amanar mutanen Najeriya, kar ya ci amanar Bola Tinubu. To muna zargin abin da kuke da wancan shugaban da aka fatattaka ya ci amana, wataƙila ya sha bamban da yanda Abdullahi Pakistan yake tafiya da ofis ɗinsa. To shi yasa ku fito ku yi wa mutane bayani, a'a, baya yi da mu akan aiki kaza, ko baya yi da mu akan cuwa-cuwar da muka saba yi da wancan shugaban alhazai. Yanda fa mutanen Najeriya suke zargin ku kenan, kuma abin kunya, abin mamaki, ku ce wai kun kai ƙararsa akan baya yi da ku. To wannan baya yi da ku ɗin watan tana da harshen damo. Ko dai abin da kuke yi tare da wancan shugaban da aka fatattaka, ya ci amanar ƙasa, ya ci amanar Bola Tinubu, ya ci amanar mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Shine yanzu Abdullahi Pakistan ya rufe ƙofa, domin ya ce sai gaskiya da gaskiya, saboda mutum ne da yake son ya ga amanar da mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya ɗora masa ya riƙe ta gam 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 gam, ba tare da tsoron kowa ba, ba tare da shakkar kowa ba. Kuma wannan kai ƙara da kuke, duk mai hankali a Najeriya ba zai yarda da ku ba, domin ba don wani abu ba, na tabbata ba za a samu abin kunya a ƙarƙashin Professor Abdullahi Pakistan ba. To amma ban sani ba, aikin da kuke yi ko akwai wasu ayyuka daban irin na ƙarƙashin ƙasa wanda kuka saba na biyan buƙatar kanku. Yanzu kuma Abdullahi Pakistan ya datse wannan hanyar, Saboda ba don wani abu, ina so in fita kunyar mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, ya fita kunyar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sannan kuma ya fita kunyar al'ummar Najeriya, sannan mu kuma ya fita kunyar mu mutanen Kano da muke da kara, muke da mutunci, muke da adalci, muke da riƙon amana. To amma wannan ba yanda za a yi ko ku ce za ku yi wani sharri, ko ku ce mai girma shugaban ƙasa zai ɗauki watan laifi ya ɗora wa Profesa, sam ba za ta yiwu ba. Ko mataimakin shugaban ƙasa ma ba zai yarda da wannan magana taku ta shirme, ta rashin tunani, ta rashin hankali. Ai abin kunya ne ma wannan sirrin da kuke da wancan da aka fatattaka, ya ci amanar Najeriya, ya ci amanar shugaban ƙasa, ya ci amanar mataimakin shugaban ƙasa. Mun san cewa muna zargin akwai wasu abubuwa da kuke yi da ku da su, da ku da shi, domin duk abin da ya faru ba taɓa jin motsin ku kun kai ƙararsa ko wani abu ba. Amma sai Abdullahi Pakistan da ya riƙe amana. To ina so in gaya muku, ba za ku samu nasara ba, kuma ba za mu bar ku ku ci gaba da yi wa Profesa sharri ko ƙage, ko kuma wasu daga cikin ejoji waɗanda suke son kujerar suna pushing ɗinku, wato suna tura ku domin a samu wani laifi wanda za a laɓe domin a cire mai girma Profesa Abdullahi Pakistan. Har abada ba za ku ga wannan ba, kuma ba za ku samu nasara ba, domin mun san ku 'yan abi yarima ne a sha kiɗa. Kowa ya tsaya a matsayinsa. Na tabbata cewa ba zai zo ice aikin da kuke yi ya canza muku ba, wannan ƙarya ne, ba halin Abdullahi Pakistan ba ne. Sai dai kawai akwai wata buƙata ta iyayen gidanku da taku ta ƙashin kanku, wanda aka yi muku wani albishir aka ce idan haka ta yiwu za a yi muku kaza, za a yi muku kaza. To mu duniyar Najeriya da 'yan Najeriya ba za mu yarda ba, domin ba mu taɓa ganin mai amana a ma'aikatar alhazai idan ka ɗauke Abdullahi Muktar ba, to babu mai amana irin Profesa Abdullahi Pakistan. Don haka waɗannan sun ciri tuta, ku haƙura, Allah ya riga ya yi, kuma za mu ƙalubalance ku muddin za ku ƙalubalance shi, domin mun san ƙarya kuke, mun san yaudara kuke, mun san cewa turo ku ake, kun zama 'yan koren wasu mutane saboda biyan buƙatar iyayen gidanku da biyan buƙatar kanku. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa, ina tabbatar maka Profesa ba zai taɓa cin amanar aikin da ka bashi ba, kuma za ka ga abin ya bambanta. Domin abin da ya sa nace abin ya bambanta, za ka ga hatta kuɗin alhazan nan da aka kokkomo da shi wajen naira 60,000 60,000, idan wancan ne haka za su haɗu su yi kakkawarsa, babu wanda zai sani, kuma ba za a mayarwa da alhazai ba. Amma Abdullahi Pakistan ya ce sai an mayarwa da alhazai wannan kuɗin, kuma wannan karan za a yi aikin hajjin, kyakkyawan aikin hajji, ba irin ta bara ba ta ruɗani a ƙarƙashin wancan gurɓataccen shugaban. Don haka ina gaya muku, mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya san zancen banza kuke, zancen wofi, kuma muna tare da Abdullahi Pakistan, muna tare da shugaban ƙasa, hatta Tinubun shugaban ƙasar muna tare da shi ta wani ɓangare. Don haka muna gaya muku, motsi idan kuka yi, wallahi mun san abin da kuke motsi, saboda babu haɗin kai da wasu gurɓatattun mutanen da za a zo a yi ta cuwa-cuwa a ƙarƙashin ma'aikata alhazai. Abdullahi Pakistan ba zai yarda da wannan ba, mu mun tabbata 100% ba zai yarda da shi ba. Daga ƙarshe, muna goyon bayansa 100%, muna goyon bayan mataimakin shugaban ƙasa da ya bashi wannan muƙami 100%, muna goyon bayan mai girma Bola Tinubu da ya bashi wannan muƙami. Allah Ubangiji yi wa gwamnatin Najeriya albarka, shugabannin Allah ka yi musu albarka, Allah ka ɗora su akan daidai, kurakuran da suke Allah ka ba su iko su gyara.